Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musuluncin nan, babban limamin Najeriya, shi a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya raba gaddama. Za mu iya cewa Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya raba gaddama a kan cece-kuce da ake yi tsakanin Sheikh Abbas Usaini Sadauki da kuma Malam Triumph Izala a kan maganar kashafi game da karatun da Malam Triumph yake yi a cikin littafin Al'uqudud Durriya da Jawahirul Ma'ani, inda ya kai ya zo kan yake magana akan babin kashafi da sauransu, wanda Malam Lawan Triumph ya magana akan kashafin nan saɓanin yacce sufaye 'yan ɗariƙa suka ɗauka, wanda Malam Lawan Triumph yake magana cewa irin yacce salon ɗan ɗariƙa suka ɗauka su kaɗai ne suke akan fahimtar nan da sauransu, wanda Malam Sheikh Abbas Sadauki ya fito ya masa raddi ya nuna masa ba haka ba ne. To insha Allahu a yanzu alhamdulillah Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi ka magana akan irin wannan lamarin. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya warware zare da aba akan wannan magana ta kashafi da sauransu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wa inna ma hiya Asma, inna ma hiya Asma, faman al-ukhra? Tace to na dai san 'yan uwana guda biyu, Abdurrahman da Muhammad, kuma na san 'yar uwata ɗaya, to wace ce 'yar uwa ɗayan da kace? Ka ce akhawaki wa ukhtaki. Sai Sayyidina Abubakar ya ce zu batni binti Kharija, wanda yake cikin cikin iyalinsa Habibatu bintu Kharija, a wacce take da juna biyu a lokacin da zai rasu, ya ce araha jariya. Ina ganin a babin tawadu'u wannan wajen ne na ce za mu ɗan ƙara bayani. Wato Allah subhanahu wata'ala yana sanar da bayinsa abin da ya sanu ya sanar da su, sawa'un wannan abin ya shafi zamani ko ya shafi waje. Wani daga cikin nau'in sanarwan ilimi ne, wani daga ciki haske ne na Allah subhanahu wata'ala yake haska zuciyan bawansa. Shine zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kana fi man qablakum min al-umami muhaddathun fa in yakun min ummati fa Umar. Ko ka ji hadisi yana cewa ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. A menene firasatul mu'min? Duk da firasa wannan din ma zai iya zama firasa, domin firasa shi alama ce ake gani, wata alama ce. Misali kila saboda wani ilimi, yawanci firasa ta fi bayanin halin ɗan adam, wato mutum mai gaskiya ne, mara gaskiya ne, mutumin kirki ne, ba mutumin kirki ba ne, a niyyan sana da kyau ko ba ta da kyau, makamantan waɗannan abubuwan. Wani lokaci ma har nau'in abin da zai kasance a rayuwa ta hanyar firasa sai a kalle shi sai a ce kai wannan za a yi babban malami, ko a kalle shi a ce wannan in ya rayu zai zama shaƙi, wal iyazu billah, Allah ya kare mu. Ko haka, wato ta hanyar firasa, ta hanyar ganin wani abu tattare da shi, ko a idonsa, ko a fuskansa, ko a kallon ɗabi'ansa, ko wani abu, kawai saboda hasken imani. Wato ina nufin saboda hasken, ba kawai ba ne hasken imani, saboda hasken imani da Allah subhanahu wataala ya sa a zuciyan wannan mu'minin. To shi kuma ka san akwai abin da wanda baya da shi zai ɗauka kowa baya da shi. Wanda Allah ya toshewa wannan hasken, mallam yaj'alillahu lahu nuran, sai ya ɗauka kowa ma baya da haske. To shi kuma wannan hasken Allah subhanahu wataala yana keɓance waɗanda ya so da shi. Illa wasu bayan Allah ma sukan riƙa ƙin faɗa, mafi yawan bayan Allah duk wahala su faɗi, kar ka ɗauka rashin faɗi rashin sani ne. Ko baka ji Ibnu Qayyim al-Jawziya ma ya faɗa akan malamin sa Ibnu Taymiyya ba? Ko ya ce da yawa mutane suna shigowa sai in ga kaza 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 a fuskan su, suka ce ka gaya mana, ya ce kuna so sai ku kuna so in zama kamar arraf ne, in kuna so in na fara gaya muku ɗauka kamar ni boka ne, amma ga su nan ina gani sai in ga cewa wannan fuskan shi. To shi idan Allah subhanahu wataala, wannan kuma sashi ne daga hasken annabta, wato wanda shine ake ce ma mirathun nubuwa din. Allah subhanahu wataala yana gadar da shi ga wanda ya so.
Shine kana fi man qablakum min al-umami muhaddathun din kuma da aka faɗa. Allah yana gadar da shi ga wanda ya so, yawanci a dalilin tsarkin zuciya, cin halal, raya dare da ibada, biyayya ga iyaye, sifofi dai wanda suke wanda gadar da haske a cikin zuciya. Idan Allah subhanahu wataala ya sa wannan hasken a zuciyan bawa, sai ya ga yana faɗin abu, abin yana zuwa yanda ya faɗa. A duk da Sayyidina Abubakar kuma wannan ba wai ya nuna cewa a'a, ai wannan mutumin ya san gaibu ba kenan. Shi abin da ake nufi, kullum muna faɗi, akwai bambanci tsakanin al'alimu bil ghaibi da al-mu'allamu bil ghaibi. Allah subhanahu wataala yana itla'in wasu bayin shi, ko kiyafa da ka gani, kiyafa nau'i ne na firasa, duk da ilimi ne shi, da irin su ilmul akuf, ko mutum ya kalli hannunka sai ya ce wannan mai wannan hannun ga yana da kaza da kaza da kaza da kaza, ga irin shi, ga irin shi, ko irin shi kayafa din da wancan bamudlujan yayi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi murna da wannan qayyaf din ya gane kafafun Usama ibn Zaid daga kafafun Zaid ibn Haritha, cewa wannan kafafun ɗan ɗa ne ga wannan kafafun, duk da wannan gashi baki, wannan gashi fari, amma ya kalla sai ya gane wannan akwai dangantaka tsakaninsu, wanda ɗaya daga cikin hanyoyi ne da ake gano, duk da shi wannan na ilimi ne, nau'i ne na ilimi. Wato idan mutum wasu ilimi ne wani lokaci da ana gadar da shi ma, misali mutum gidansu gadon su kenan wannan nau'in ilimi din, Allah subhanahu ta'ala sai ya zama ya sa shi a cikin zuri'ansu, ko a'a koya suka yi, kamar ilmul akuf, kaga nau'i ne na ilimi da kila tajriba yau da gobe yau da gobe suke gani sai su isa zuwa gare shi. Duk da duka waɗannan abubuwa ne wanda idan ba wanda suka faru saboda hasken imani din ba, to ba abin dogara da shi ba ne, ba abin koma gare shi ba ne. Kuma har yanzu dai suna nan a matsayin zan, suna nan a matsayin zan, suna nan a matsayin zato. Shi kuma yaƙini da zartarwa yana wajen Allah subhanahu wataala. Amma lalle Allah yana haskawa wasu bayinsa kamar yadda ya haskawa Sayyidina Abubakar a nan, ya san abin da ke cikin ciki. Duk da ga yanan Allah subhanahu wataala ya faɗi yana cikin gaibun da ba wanda ya sani. Inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunzilu ghaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Duk da malamai sun yi maganganu da yawa in ka lura da siyakin ayan ma yanda ta zo, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am ya ce fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah, amma ilimi mataki mataki ne. Kuma in ka lura da siyakin ayan ma zaka ga akwai keɓewa na rashin sanin wani nau'in ilimi in ba ga Allah ba, sauran kuma an bar su a matsayin Allah ya sani. To duka biyar ɗin ma in Allah ya so yana sanar da wanda ya so. Ina fatan mun fahimta. In Allah ya so yana sanar da wanda ya so. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa musu ba. Duk abin da zai faru ya faɗa musu duka. Ko? Sai dai kawai idan lokacin abu ya faru suna raye sai su ga eh to wannan ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Nana Aisha Allah ya kara mata yarda, ba har karnuka ne suka yi mata haushi a wani waje ta ce ina ne nan ba? Suka ce wajen kogi, wajen kududdufi kaza ne, ta ce kash da na sani ban fito ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce kaza, har haushin karnuka, haushin karnuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata labari karnuka za su yi wata cikin iyali na haushi a daidai waje kaza. Ina fatan mun fahimta. So abin duka ga hadisin Huzaifa ibn al-Yaman nan duk mun sani. Ko? Duk mun sani. Qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqaman fa ma taraka shay'an. Bai bar komai ba wanda zai faru sai da ya ba mu labari. Fa ma taraka shay'an yakunu fi min maqamihi dhalika ila qiyamis sa'a illa haddathana bi. Hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu, ko fa a'lamuna ahfazuna. Ko fa ma taraka shay'an kana aw yakunu ila qiyamis sa'a illa haddathana bi. Saboda kaga duka wannan dai abu ne, shi yasa Sayyidina Umar yana Madina yake magana da wanda yake hudud din Faris, ko ya Sariyatul Jabal, yake ganin shi yana magana, shi kuma aka ji maganan, aka ji Sayyidina Umar din na magana. Duka wannan dai Allah subhanahu wataala shine mai iko da lokaci, shine mai iko da waje, so yana abin da ya so.
Daga lokaci da waje ga wanda ya so in ya sami gadon manzanci. Don duka wannan hasken manzanci ne, nurun nubuwa ne. Annabawa ne Allah ke wa wannan. Suna zaune suna ganin lahira. Ina fatan mun fahimta. Suna zaune suna ganin lahira, suna zaune suna ganin aljanna. Har ma su taka za su ɗauko ma mutane abincin aljanna. Sai su tuna addu'an wani daga cikin manzanni, sai su bari, sallallahu alaihi wasallam ko har ya je zai ɗauko wa sahabbai inabin aljanna, sai ya tuna addu'an Annabi Sulaiman, sai ya bari. Ba wai maganan kamar yadda wasu ke cewa wai kamar talabijin ne. Ina mamakin wato yadda mutane suke ƙoƙarin sauke makamai maɗaukaka zuwa abin da su iyakan ilimin su yake kaiwa. Wai an kawo ne kamar TV, kamar majigi, manzan Allah ya gani. Majigin wane? Majigi ne za a taka har a je za a ɗauko wani abu daga ciki? Wane ne ke wannan in ba wanda bai da hankali ba? Wanda bai da hankali ne zai je cikin talabijin yana ƙoƙarin ciro wani abu ko? Ta haka maganar ta wuce nan. Ta wuce nan. Hakika ne. To kaga ko irin wannan yanzu virtual reality da ake kai zuwa gare shi yanzu, inda ɗan adam a shekara 50 za a gaya mashi wannan ma zai ƙaryata. Zai ƙaryata. To balle kuma, to kaga ba mu san abin da yanzu fa har yanzu duniya Allah kaɗai san shekaru nawa ya rage mata. Saboda haka ba mu san me ɗan adam kuma zai isa zuwa gare shi nan gaba ba kuma. To har dai ya gama isa, ba zai isa zuwa ga wannan makamin na annabci ana duniya a miƙa hannu cikin aljanna ba. Ina fatan mun fahimta. Amma don abin da yake kafin nan mai yiwuwa ne. To kuma haka bayi gwargwadon rabonsu cikin gadon annabci, cikin gadon annabci, gadon hasken annabci. Al'ulama'u warafatul anbiya. Nan ba ana nufin ulama wai malaman karatun takarda kaɗai ba. Ba su ake nufi kaɗai da malamai ba. Malami mafi girma ma shine wanda ya aiki da abin da ya sani, komin ƙanƙantansa. Ya sami ɗan ilimi kuma ya tsaya ya kyautata aiki da wannan ilimin. Duk wanda ya karatu bai kyautata aiki da karatun da ya yi ba, kar ka zaci zai sami wannan gadon na annabci. Ba yadda wani rabo banda takarda da bakin rubutun kan takarda take gabansa. Saboda haka ulama anan da ake nufi ba wai kawai masana wanda suke karatu ba, a'a, wanda suke karatu suke aiki da abin da suka karanta, to magada ne na annabta. Su ne tun daga Sayyidina Abubakar har zuwa ƙarshen zamani. Za ka ga Allah yana gadar musu da abin da ya so gwargwadon hasken da suke ɗauke da shi na hasken annabta. Duka, duka manyan sahabbai suna da tarihi irin wannan, sun aikata abu makamancin wannan a wani waje ko a wani waje. Ko na firasa ko kashafi ko makamantan wannan. To haka kuma wanda suka zo bayan su, Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka musu abubuwa da yawa, sun faɗi abubuwa da yawa wanda zaka ga sai ka ce suna duba. To amma ba duba ba ne, yanzuru bi nurillahi.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari kenan a yayin da an ji yace Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya fito ya yi cikakken bayani akan maganar kashafi, inda ya tabbatar da cewa Allah yana gadawa bayansa salihai irin wasu daga cikin abin da ya gadawa annabawa, kamar yacce dai aka ji ya yi bayani akan maganar kashafin nan, wanda wani ɓangare daga cikin abubuwan da annabawa suke yi akan samu bayan Allah salihai malamai, su ma Allah yakan gwada musu irin wannan abubuwa. Wannan ya zama cewa alhamdulillah, ya zama na cewa alhamdulillah Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya raba gaddama a game da maganar nan da ta taso na karatun Jawahirul Ma'ani da Malam Lawan yake yi, wanda Sheikh Abbas yake masa da raddi, wanda ake a cikin babin kashafi Sheikh Malam Triumph ya yi magana a kai, wanda Sheikh Abbas Usaini Sadauki ya fito ya masa gyara. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, gaskiya ce ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.